أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الكافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kamo irin wannan rana mai albarka. Yau muna Juma'a, 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1447 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan. Jiya mun karkare karatu a ƙarshen Suratul Kausar ko Suratul Muhammad, kuma Suratul Ata, surar kyauta daga Allah da Allah yau manzo Allah. Wani bawan Allah yana magana ya ce dama haka lamari yake, da ai mu'jiza kenan. A surar da ake ganin tafi kowace gajarta, kuma a cikin ta Allah ya zuba komai, yayi ata'u ata'u ata'u, analo ata Allah ne kun bi shar'i. Kuma Allah ya ba mu baiwa, Allah ya mana baye baye albarkan manzo Allah. Yau za mu tashi sura Suratul Kafirina a wata ruwaya, ko Suratul Kafiruna a wata ruwaya. Duk wanda karanta, malaman nahawu ne za su kanikancinta su fitan maka da zare da abawa a ciki. Ita wannan sura Makkiya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda shida. Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce da manzo Allah, ga ya musu ya Rasulullah, qul, ga ya musu, ya ayyuhal kafiruna, ya ku waɗanda suke kafirai. Qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, su kafirai ne suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bauta wa allolinmu shekara guda, mu ma mu bauta wa Allah shekara guda. Amma kafin hakan fa an kai ruwa rana ne. Bayan bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun san shi da gaskiya da amana da tawadu'u da dukkanin makarimul akhlaq. Kai bari ma, Larabawan jahiliya amintacce suka sa masa, saboda ba taɓa tuhumarsa da wani abu ba. To wannan kuma da ya fito ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai abin ya juya. Saboda haka wani lokaci su zo gurin Abi Talib, kamar yadda sira ta karantar da mu, su jawo hankalin Abi Talib cewa ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ɗaya ne, su suna da alloli wajen 360. To abin da ya ta kai wani lokaci su zo masa da ce za su ba shi kuɗi, wani lokaci sai za su ba shi mata, wani lokaci za su ba shi shugabanci, kamar dai yanda za mu samu a nan gaba. Nan in an duba lamba ta farko cewa Wato za su bauta wa Allah shekara guda. Ga hadisi nan a cikin Darul Mansur a dalilin saukar wannan aya, wanda Ibn Jarir ya fitar da shi da Ibn Abi Hatim da Tabarani daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara yadda gare su, cewa Qurayshawa ne suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa za su ba shi dukiya mai yawa da sharaɗin ya daina la ilaha illallah. Za su ba shi dukiya mai yawa har ma ya zama ya fi kowa kuɗi a cikin ainihin wato Larabawa wanda suke Makka, ko kuma idan aure yake nema za su ba shi matar da ta fi kyau su aura masa ita in haka yake nema. Abin da suka gaya manzan Allah kenan, amma sharaɗi in sun bashi ya kame daga kafa allolin nan na gumaka, ce ai alloli ne na bauta. To wannan kuma ai ba zai yiwu ba. Suka ce da manzan Allah, to amma idan baka yi hakan ba za mu bujiro ma wani abu guda ɗaya ma wanda muna kallon in an kama shi za ka bi mu akan haka. Sai manzo Allah ya ce, menene wannan? Suka ce idan ba karɓi kuɗi ba kuma ba karɓi mata ba, kuma idan ma ba ka yarda mu ce kai ne shugaba ba, yanzu abin da za a yi to a yi shifting shekara guda mu zo mu tare da kai mu dinga bauta waɗannan gumaka, mu ma sai mu zo shekara guda sai ya zamana mun bauta wa Allahnka. Sai wahayi ya zo wa manzon Allah. Wannan sura kenan yana daga cikin sababin nuzul. Akwai abun dubawa tun da shi a Qur'ani kullun kiwo ake cikin madadi, cikin samun iktibasi da hasken Alƙur'ani. So da yawa masu da'awa suna gamuwa da irin wannan. Duk wanda ya zo da da'awa da alamar gaskiya da alamar faɗin Allah ya ce, annabi ya ce, in ya yi shura to akan iya masa irin zabari da irin wannan. To abin da zai duba sai ya dawo kan asbabun nuzul, ya ga yaya aka yi da lamarin manzo Allah, tunda abin da Allah ya ajiye mana manzo Allah abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai koyi gaba ɗaya na cikin lamarin manzon Allah. To saboda haka irin wannan tana tasowa ga dukkanin du'atu galiban idan suna da zafin magana ko suna da gaba gada a lamarin Allah da manzon Allah, akan iya taya su da dukiya ko a taya su da shugabanci. Sai a ja mutum a ce ai kai ne ma shugaban ma'aikata kaza, sai da duk zafin mutum ya yi laƙwas, shikenan kuma sai yanda aka, ko kuma a jarrabe shi da mataye da makamantan irin wannan. Akwai wata hikaya da ake rubutawa wadda ba hadisi ba ne, wato hikayoyi ne na kaifafa zukata a littattafan Larabawa. Sai na ga hikayar idan musulmai ne za su kawo ta, sai ka ga wato sun kawo cewa wannan hikayar Kiristoci aka taɓa ko Yahudu aka taɓa. Idan kuma su ne za su kawo hikayar su ma a nasu, sai ce ai musulmai aka taɓa. Abin da kawai kai zukata ne, kuma yana iktibasi da cewar malami ya yi matuƙar takatsantsan a cikin da'awar sai kula, komai zai iya shigo masa. Wato abin da ya faru, wani kare ne ya mutu. Da karen ya mutu, sai mai karen ya ja karen kiriri sai ya tafi da shi coci. Idan ka ɗauka musulmai ne suke itira'in wannan abu, idan kuma ka ɗauka ahlul kitabi ne suka yi itira'in wannan hikayar, to wai sai mai wannan mushen karen sai ya ja karen sai ya tafi da shi masallaci. An yi sallar Juma'a a ƙaddare, sai zai sami limamin masallacin, takadiri ne, ko ya sami limamin wannan cocin, sai ce abin da ya kawo wannan karen ne a yi masa jana'iza. In gurin musulmai ya zo cewa a yi wannan kare sallah, liman ne zai masa sallah, ko kuma jagoran Kiristoci ne zai masa addu'a. To sai jagoran addinin ya kama faɗa don wulaƙanci.
Ka rasa inda za ka kawo mushen kare ka ce a masa addu'a ko a masa wani abu sai nan gurin. To shi kenan mai karen sai ya ja baya ya tafi. Har ya tafi sai ya ce, to kai jagoran addini, dama abin da ya sa karen nan me shi ne ya fara mutuwa, kuma ya bar shi da miliyoyin kuɗaɗe, daloli miliyoyi. Da ya bar shi da dalolin miliyoyi, kuma mai karen ya bar wasiya cewa ran da duk karen ya mutu, to kada a ba kowa wannan kuɗin sai limamin da ya masa addu'a. Kaddara na addini ne ko na kiristoci ne. Shi ke nan sai liman ya ce, to kai ba ka gaya mun, ai wannan karen ɗan uwan karen Ashabul Kahfi ne, yana da jini, yana da dangantaka da karen asab, ba sai ka kawo ba wannan, ba ka gaya mun wannan, ai azin ne da ɗan uwan Ashabul Kahfi ne wannan karen. To ma'ana ana nuna cewa da yawa idan ba tsoron Allah aka samu ya ci zuciya ba, yanzu ne sai ga an juya wa mutum hankalinsa da ra'ayinsa, ko da kuɗi ko da mata ko da shugabanci. Allah ya kiyaye mu. To wannan surar abin da take nufi kenan da suka zo gurin manzon Allah, cewar ga za su tara manzon Allah kuɗi, ya fi kowa kuɗi, ko za su aura masa mata da tafi kyau, ko za su ba shi shugabanci. Akwai wani ma da muka karanta a cikin sira bayan nan, wato bayan magana za su shugabantar da shi ko a zo a bautawa, wato yau a bauta Allah, gobe a bautawa gumaka. Na biyar ɗin ta suka idan wani abu ne yake samun ka na taɓin hankali, in an tuna asira, suka ce za su tara kuɗi su nema wa manzo Allah magani. Duk manzo Allah ya ce a'a. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya musu dan su yanke ƙaunar cewar annabi ba zai bauta gumaka ba. Allah ya ce kul ga musu ya ayyuhal kafiruna, ya ku waɗannan kafirai.
لا أعبد ما تعبدون.
Ni dai ba zan bauta wa abin da kuke bautawa ba, su ne gumaka.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma in dai da wannan sharaɗin ne dan ku bauta wa Allah na kuma kuna tare da gumakanku, to lallai in kun yi wannan bauta ba ta yiwu ba. Wannan ba ana nufin an kore cewar waɗannan kafiran nan gaba ba za su musulunta ba ne. Ma'ana in dai kuna da ra'ayin cewa kun haɗa Allah, ku bauta wa Allah kuma ku bauta wa gumaka, to in kun bauta Allah na ma haka bai bautu ba. Shine wala kuma duna ma abu a matsayin ku haka, to ba ku ba masu bautar abin da yake bauta ba ne, shine Allah.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Kuma ba ma yanzu ba, har nan gaba, har nan gaba, in dai a wannan tsarin ne kuma ni ba zan bi Allahn ku ba, ni ba mai bauta wa ubangijin ku ba ne a nan gaba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma a wannan tsarin in dai ba musulunta kuka yi gaba ɗaya ba, ya yi wallazi na amadu kulu fi salmi kafa, wanda yake musulmai take faɗan wannan, ya yi wannan nasu, ya yi wannan nasu ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. To idan dai ba musulunta kuka yi ba, to ko ba bautar ku ga Allah na ba ta yiwu ba, dole sai kun yarda Allah guda ɗaya ne.
لكم دينكم ولي دين.
Ra'ayinku ya tabbata gare ku, shine dini. A nan abin da zuciya take yi kawai ko ma menene ana kiransa dini. Hayati ala dinil amini addini, can ya fassara mana shi. Duk abin da zuciya take bi, wa kullum wa lailahu, kowa akwai abin da zai ɗau ra'ayinsa idan ga masa hidima, idan ga masa hidima, wannan abin ana kiransa dini, kaman biyayya dana, wato ya kaskanta yana biyayya akan wani abu. To shi za nan Alqur'ani sai uslubi da wannan, ba wai dan an yarda cewa gumaka da kafirai suke bauta wannan abin addini ne karɓaɓɓe ba, amma an yare da wannan lakum dinukum, fassara ra'ayinku can ya tabbata gare ku, waliya din, ni kuma addini na, inna dina inda Allah islam, wannan addini na musulunci ya tabbata gare ni, shine musulunci. Yace hadhihi sura, wannan sura da kake gani, idan an kalli abin da take koyarwa, ɗaya cikin hudun abin da Alƙur'ani yake koyarwa ne. Saboda shi Alƙur'ani akwai umarni, akwai hani. Shi umarni ya yi ta'alliki, ya rataye da zuciya ne.
da kuma gaɓoɓi. Shi ma hani ya rataye da zuciya da gaɓoɓi. To wannan sura ta zo da maganar hani wanda ya kasance maganar zuciya ce. To tunda abu huɗu ne, kaga wannan sura a ma'anarta ta ɗauke cikin hudun abin da Alƙur'ani yake koyarwa. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi a cikin sunaninsa daga Sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya karanci iza zilzatil ard zilzalaha, to ta yi daidai da kamar ya karanci rabin abin da Alƙur'ani yake koyarwa. Wanda ya karanci qul ya ayyuhal kafirun, ta yi daidai da ɗaya bisa hudun abin da Alƙur'ani yake koyarwa. Wanda ya karanci qul huwallahu kuwa, ita ta yi daidai da ɗaya bisa ukun abin da Alƙur'ani yake koyarwa. Haka ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, a cikin kitabun nan na falalolin Alƙur'ani, cikin abin da ya zo a cikin matsayin wato suratul zilzala, idza zilzalatil ard, a hadisi na 2828. Allah tabaraka wa ta'ala yake:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan sura madaniya ce, wannan sura 'yar Madina ce, ma'ana manzo Allah bayan ya hijira daga Makka zuwa Madina aka saukar da ita. Kuma abin mamaki ma dai wannan sura ita ce sura ƙarshe, ita ce sura dai a saukar da ita guda. To wannan sura ita ce sura ƙarshe, ita suratul Nasri, surar taimako kenan. Akwai suratul Fatihi, ita ma madaniya ce, inna fatana laka fatahan mubina, akwai nasaru a cikinta. To ita ma kuma wannan nasaru ɗin akwai fatahu a cikinta, wato suna ba ni gishirin ba kamanda da ita da suratul Fatahi, domin duk madaniyai ne. Kuma ta nuna alama a ishara cewa wafatin manzan Allah ya zo, saboda lokacin da aka saukar da ita ma sai na Abubakar kuka ya kama yi, saboda ya fahimci wani abu. Har da yake kukan ake tambayar sai ce ai duk abin da aka ce ya cika, to ai ƙarshensa kuma ya zo. Saboda haka a sura ƙarshe ce a saukarwa, amma a ayoyi wanda aka saukar a ƙarshe malamai suna da saɓani wata aya ce ta sauka a ƙarshe. Wasu sun tafi akan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wasu sun ce ita ce sura ƙarshe ko aya ƙarshe. Wata ku yawman turja'una fihi ila Allah, wasu kuma suka ce ita ce wannan. Saboda haka ita wannan sura ta Nasru, Allah tabaraka wa ta'ala ya cika Allah alƙawarinsa, amma sai kawo wannan shar'i na wato harafi na shar'i, idan ka ga kaza kaza ne. Daman tafiya ta ilimi gaba ɗayanta kamar da muke faɗa ta ginu akan iza. Duk wani abu da kake gani ya ginu ne akan idan, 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 idan. Haka Allah ya annabi Nuhu, fa iza ja amruna, fa iza kaga aikin jirgi aka sa shi na ruwa, amma yaushe ne za a yi ruwan Allah ka duniya? Sai Allah ya kawo iza. Fa iza ja amruna wa farat nuru fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl minhum wala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. To ala halin shi sai da wujudi shi ma sai aka ce masa wannan gwagwarmayar da kake a Makka, ka sha wahalhalun makiya, kafirai baƙaƙe, sahabbanka sun sha wahalhalun makiya har ta kai neman rayuwarka suke yi. Ka yi hijira ka koma Madina, a zo a yaƙe ka, a zo a yi ma tattarkiya a gazawatul Ahzab, in ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idza ghatal absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tazunnuna billahi dhununa. Allah ta hunalika kabtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Duk wannan gwagwarmayar da sai na Rasulullah yayi har ya zo ainihin Hudaybiya, aka ce ya koma gida sai shekara ta zagayo da sharaɗuka wanda hankali ba zai ɗauki rakan ba, da akwai zalunci, amma Allah ya yi nufin taimakon manzan Allah. Allah ya ce to idza ja'a nasrullahi, idan nasara Allah ta zo, idza nasara nabiyahu, idan Allah ya ainihin taimaki annabinsa cikin abin da ya kallafa masa, domin takalifi ɗin na Allah ne.
Shi Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowane annabi ɗaukaka da daraja kamar yadda yake mashahuri. Saboda ne kowane annabi idan an turo shi, za ka ga wani annabin cikin ‘yan uwansa kullum ake kawo shi. Wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, haka za ka ji. Su iya mutanen Madiyana, wato ɗan uwansu Annabi Shu'aiba aka tura musu. Idan ka ɗauki Annabi Musa, wurin Fir'auna aka tura shi da mutanen Fir'auna iya nan. Amma shi manzan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai gaba ɗayan mutane dan ka zama mai bishara, mai gargaɗi. Ashe aikin manzan Allah ya fi na kowa yawa ke daga annabawa. Idan wancan an tura shi zuwa ɗan uwansa, wancan an tura shi zuwa wani gari, wannan an tura shi zuwa wani gagarumin gangararre, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya aka turo shi zuwa halitta. Shine Allah ya turo manzo Allah. Shi ko a ka'idar ɗan adam, idan ɗan adam yana kan abin da ya saba, ka zo ka ce masa wannan abin ya bari bayan abin ya zama al'adarsa, to abu ne mai wahala, abu ne mai matuƙar wahala akan abin da mutum ya saba ka zo ka ce masa ya bar wannan abu. Ko da ku abin ba ma shirka ba ne, abu na al'adu kawai irin wannan, ga sunan ba mutum ya narke al'ada ba san barinta, ko da ku ɗaga darajarsa za a yi bar wannan abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya turo shi ya gaya wa halitta tauhidi. Su kuma a lokacin ba akan tauhidin suke ba. Anan ya ce a lokacin da Annabi Musa iya matsayinsa ɗaya aka tura shi, shine Fir'auna, wa kana fi gayatil khawf. Amma Annabi Musa me ya ce? Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa rasulu ma irji an yusaddiquni ko inni akafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kama ni su kashe ni. Haka Annabi Musa ya ce. Wurin mutum biyu, gurin mutum ɗaya aka tura shi, shine Fir'auna. Amma Annabi Musa ya ce ina jin tsoron kar su kashe ni. Qala la takafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Da aka bashi, wato da ya tura application din neman alfarmar a naɗa ɗan uwansa, Haruna akhi ushdud bi azri wa ashirhu fi amri kai nusabbihaka kasira wa nadhkuruka kasira innahu kunta bina basira qala qad utita su'ulaka ya Musa. Take aka haɗa shi da ɗan uwansa ya zama wazirinsa. To amma a lokacin suka ce suna jin tsoro. To shi ko annabi sai aka turo shi duniya gaba ɗaya. To ya tsoron annabi kuma? Waɗancan mutum biyu ne, amma su annabawan sun ce suna jin tsoro. To annaba ka turo Muhammadu Rasul aka turo gaba ɗaya. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kullifa bi tabri'ati min jami'i man ya'budu ghayra Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an wajabta masa ya ce yayi baran baran da duk wanda yake bautawa abin da ba Allah ba. Fasara al'alamu kullan aduwwan lahu. Ka duk mutumin da ka zo ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ai ka tsokano rigima. Daman ita ka'idar risala, wato idan ainihin an zo isar da risala ko isar da saƙo, ko a yau kuma har abada haka sunna abin da shi, duk mutumin da zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to ya tsokano rigima. Shi ɗin waye shi? Ba yanzu aka yi yanzu shi mun zai gaya wa Allah, mun zai gaya wa wannan Allah, ko malaman nan ma na zamani, kai dai kawai a sha'ani. To wannan dama haka sunnar abin take, tintin haka take. Shi za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa a Qur'ani: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Me ƙarasan? Wallahu ya'simuka minan nasi. Wato ayat tana ƙara fama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da manzon Allah, ya kai ma'aikin Allah, isar da abin da balligh ma unzila ilayka min rabbik, isar da abin da aka sauka maka da ubangijin daga Ubangijinka. In baka yi haka ba, takadiran kenan, in baka yi haka ba to baka isar da saƙon Allah ba. Shi ko Annabi ballagar risala, ya Rasulullahi ballagatar risalata wa addaita amanata. Annabi dai yayi, amma ƙarshen ayar ne Allah ya faɗa. Shi Alƙur'ani karanta shi ake da matuƙar fahimta. Kamar anan akwai wani abu a ɓoye, idan ya zo zai isar da risalar nan, shin za a zauna da mutane lafiya? A'a. Sai Allah ya ce to ko dai an gama da wani abu, wallahu ya'asmuka Minan nasu kuma sai an gamu da abu. To amma Allah ya kare manzan Allah. Haka Luqman al-Hakim ya ce ko wasbir alama asabaka, ya ce a ƙarshe wa amur bil urfi wa nahy anil munkar. Haka ya ce wasbir alama asabaka, ya kai ɗana, kai umarni da kyakkyawan aiki, kai hani ga mummunan aiki. Amma fa mutum ya tsaya da sunan isar da saƙon Allah, to wasbir alama asabaka nan ba zai ga haƙuri kuma da abin da zai biyo baya, sai ga haƙuri da abin da zai biyo baya. To haka abin yake. Saboda haka ita da'awa haka ta gada. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da ya cika manzo Allah wannan alƙawari, kamar takadiri ne, manzo Allah ya tambayi Allah ko zuciyarsa tana tambayar Allah, inda shi Allah mai ganin zuciya ne. Sai ya ce to kama ya Ubangiji, idan na haka ga mutanen nan, idan na isar da saƙon nan, mali idza adaitu jami'a haula fika, ya Allah, ina roƙon wani abu a gare ka idan na isar da wannan saƙon. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce nasarullahi wal fatu. In kaya haka, nasarar Allah ce za ta zo ma da kuma buɗi. To shine yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kalubalanci halitta, kuma a ƙarshe nasarar ta zo masa. Shine idza jaa nasrullahi wal fatu. Idan nasarar Allah ta zo da buɗin Allah, ana nufin fatuhun Makka, sai Allah ya ce
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Idan ka ga mutane, wa ra'aitan nasa, shine wa idza ra'aitan nasa ne, idan ki ta sake zuwa da nan ta kadirinta, ka ga mutane, wa ra'aitan nasa, ka ga mutane, yadkhuluna fi dinillahi, suna shiga cikin addinin Allah a dalilin ka ya Rasulullah. Tafiya ta yi tafiya, afwajan, tawaga tawaga, kowa ya bi ya Rasulullah. Wato fata'un Makka kenan. A lokacin da aka zo fata'un Makka, Allah ya ara manzon Allah rana. Fa hal mana qul ma tawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatih waqta buha'i. Kafiran nan da suka dinga tattarkiya ga Annabi suna kai farmaki shekara 23 ana gwagwagwa da su, ana fafata da su. To amma a fata'un Makkata sai gashi an zo an ci Makka da hantsi, har su Abu Sufyanan duk sun zo sun bi manzon Allah. To a lokacin da ta aka yi idan an zo Maka duk za su gudu ne, ba kowa a cikin Makka. To ai natijar nasarar bata tabbata ba. A'a, ai fatau Makkata suna nan, Annabi yana nan, har su zo a kama su zama fursunoni, suna jiran kisa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su a gaba yana ma zanantum anni fa'ilun bikum. Yanzu kun zo hannu, kun cutar da sahabbaina, kun cutar da ni, kun kore ni, kun nemi rayuwata. To yanzu ƙarya ta ƙare, yanzu ga shi ga ku a gaba, me kuke tunani zan muku? To sai na Ali kara musu su masa kirari da kirarin da yake halinsa ne. Anta karim ibnu karim, la tajzi sayyi'ata bi sayyi'a walakin ta'fu wa tasfu. Al-qurba al-qurba ya Rasulullah, ba ka saka mummuna da mummuna, kana abuwa, kana kawar da kai, mu kuma ɗan uwanka ne. To shine manzo Allah ya ce to ku je, izhabu wa antum tulaqa, ku tafi kawai an muku abuwa. Fa alga wala tasriba qalat abu, ya kawar da kai, mai juriya ya jure. To lokacin da aka fito Makka kenan suka sallama. Wa yake cewa walakin fito Makka, walakin fataha Makkata, manzo Allah ya buɗe Makka, wa dakhala al-qawmu fil islam afwajan afwajan. Sai gashi an musulunta a Makka gaba ɗaya, sai da za a tafi ma ne har sai Abu Sufyan aka tafi da shi kuma. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya cika manzo Allah wannan alƙawari nasa, sai Allah ya ce
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
To daga nan ya Rasulullah, fasabbih, ka ci gaba da subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Daga nan ka ci gaba da tasbihi ya Rasulullah, ka ci gaba da tahmidi, shine alhamdulillah na ubangijinka, wastaghfiruhu, kuma ka ci gaba da neman gafararsa, innahu kana tawwaba, shi ya kasance mai karɓar tuba ne shi Allah.
Da wajadullah tawwabar rahima ɗin nan, kana Allah tawwaban, Ubangiji mai karɓar tuba ne. Idan an ce an samu nasara, to ai tasbihi. In an samu fatahi, ai tahmidi, in ji Alqur'ani. Akwai karatu a nan, akwai karatu. Idan an samu jama'a ta sallama wa abu, da ana yin ɗaya, biyu, uku, to daga nan a ci gaba kuma da istighfari. Hikimar a nan shine abin da Shaykhul Islam ya yi wa ya ce wa'adahu bin nasr, Allah ya yi wa manzo Allah alƙawarin nasara, wa kallafa tasbiha, kuma ya ce tasbihi, la'anna tasbiha, domin shi tasbihi fi muqabalatin nasr. Duk lokacin da aka karkaci nasara, to kaga subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah, sarki ya tabbata ga Allah. La nasira illa Allah, domin ba wani mai taimako sai Allah. Shi yasa ita wannan kalma ma a ulumul Qur'an, in dai ka ga nunan da sabun da ra'un nasara, to a cikin Alqur'ani duk yanda za ka ke kaga cewar wannan nasara ta Allah ce, ba a haɗa nasara ga wani sai ga Allah. Saboda haka duk lokacin da ya ga a cikin lamarin ka, kai musulmi, kai masoyin manzan Allah, kar ka zo kana ai dabara aka yi, ai kaza aka yi, a'a, wa man nasu illa min indillah, ba wata nasara sai daga Allah. Nasrun min Allah wa yansuraka Allah in yansurkum Allah. Haka da duk inda ka ganta cikin Alqur'ani, za ka ga ba za a ja lokaci ba, za ga ma wannan nasara ta Allah ce. Mutum da ta Allah ce, subhanallah, subhanallah, shi ya tabbata ga Allah. Shi sa nan da ya samu nasara, sai aka ake to ya tasbihi. To daga nan sai ga fatahu ya zo. To daga nan shi ta fatahu kuma sai ta hani, sai alhamdulillah. Duk lokacin da wani fatahi ya zo ma, to abin da za a yi, godiya za ka yi ga Allah. Kar ka ce dabara ka ce. La tafahan bi an umin unimta wa faraha biman an'ama in akalt. Kada ka dinga yin ɗagawa kana ganin ka iya da wata ni'ima, kai farin ciki da Allah in kana da hankali. Idan kuma imtihani ne ya samu, shi kuma ya maza ya koma ke mayar da kai zuwa ga Allah. Mu wuce kalla la tuɗi wasjud wa qatarib. In imtihani in ya zo, in maza kowa ga Allah ne. Wato wanda yake nufi gabawa da zaƙin da ɗacin da farin da baƙin, ka tafi wurin Allah. Duk shi ne yake yin komai. To daga nan sai kuma wara'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Kaga abin ku ne. Ga nasaru, a ci gaba da tasbihi, ga fatahu, a ci gaba da tahmidi. To kuma ga mutane sun bi, kowa ya bi. Daga nan ne zaka sai istighfari, saboda ganin mutumin da yake da jama'a yana ganin mutane kowa ya bi, to ɗagawa ce za ta biyo baya. Kuma ɗagawa ce. Yana cewa wal kibru in ma fi ulumin aw nasab aw dumarin aw fi'l da'ati sai nasab. Tumar jama'a su zama na mutane, na mutum ne ya fi kowa jama'a, to kuma ba za a bace a same shi da ɗagawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo fito Makkata, da ya ga irin nasarar da Allah ya bashi, makaranta asira, annabi da yake dukuyawa kansa har kusan taɓa ƙirgin sa yake na abin da yawa, yana jin kunyar Allah. Eh, haya'an da kenan. To abin da ake nema ga duk wani mutum wanda Allah ya ba shi mutane, kada mutanen nan su yauci su sa masa ɗagawa, ya dinga jin nauyin Allah. Duk wanda Allah ya sa masa, in ya samu wasu abubuwa na fituwa, su jama'a ce amma yana jin kunyar Allah, ba al'amarin su zai ɗore. Ko da ku a zahiri akwai wani abu na wa aidulan masu min quwwati, domin ita rayuwa ta cikin ɗan adam a addinance, kada mutum a cikin addini ya gayyato wa addini kaskanci. Akwai al'ummar da ba tawazu ne yake sawa sallama Allah. Shi sa Alƙur'ani ya ce a tanadi kaya na tanadi. Allah ya saka malamu Zurayar Rubuci yana cewa idan ka duba sai da Balkisa, wadda alhudhudan nan a hattu bi malam tuhibbi, Waje ita ka min saba'in da na ba'in ya ke ɗin nan da ya je ya ga Bilkisu ta samu mulki, tana mallakar mutane, mulki irin na dimokuraɗiyya, tana da babban gado, sai ya zo ya kawo Annabi Suleiman labari. To amma da daga ƙarshe da ta zo ba ya atta aka yi ba. Eh, falamma ra'u dabaru lijjatan wa katabar an sa kai hada ƙarshe ta sallama. Sai yake cewa to nan da zuwa ta tarar da gidan kara, gidan danga, ai za ta yaƙi Suleiman, ita ce ta bi shi. Da ta zo sai aka nuna mata binnin taka. To akwai mutanen da a lamarin Allah sai sun ga uwar bari, sai sun ga cewa abin da suka mallaka an mallake shi, sai su bi abin. Amma asali su mutanen da suke biyayya a lamari wa kabir da na haka Allah ya ce limanin tabaka min almu'minina, nan kaskantar da kai akwai gurin tawaru, akwai gurin nuna addinin musulunci babban. Amma yayin da mutum ya samu wata dama ta mulki ko ta dukiya ko ta wata fawa, ya ɗabbaka lamarin addini, aka bi shi, aka bi shi, to can cikin kokon zuciyarsa kuma wannan izza ba ta, sai ya sunkuyar da kai ga Allah, ya ci gaba da tawazu da ganin girman Allah. In dai zuciya ta karɓi wannan, to shi kenan ruwa ta sha. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo fito Makka din, ai kaga Abbas dan Abdul Muttalib shi ya riƙe Abu Sufyan a tawagogin da Annabi ke shigowa. Yadda ka san ana hawan sallah ko ana hawan Nasarawa, ga shi nasarorin da ya samu a duniya na kiran musulunci, mutumin da zai musuluntar da mutane 12,000 a rana ɗaya. Jaridu masu kumbiya kumbiya su rage ce 4,000 ne, kuma wannan ta ce to a tafi 4,000 ne. Ina laifi? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. To ya zo ya ci nasarar isar da saƙo, ya shiga duniya, ya musuluntar, ya tarkantar da mutane a cikin bin Allah da san manzon Allah. Sai lokacin rayuwa sai yake istighfari, sai ya littafi Risalatu Tauba. Magauta sun ce ai wannan tuban da yayi yana nufin wannan manufar ya daina ta. To sai malamai suka ce a'a, ku koma ila tura ƙarshe da Allah ya ce da manzon Allah wasta gaziruhu innahu kana tawwaba. In dai a sura ce, nassin ƙarshe kenan. Shin da Allah ya ce manzon Allah ya tuba, ya tuba wa Allah, Allah bai karɓi tuba ne? Ka ce annabi da ake da ya daina waye ya tuba ya daina? A'a, wata falala da nasara ce ta zo, to so ake duk wanda ya kai irin wannan kuma ya dinga kaskantar da kansa zuwa ga Allah. Innahu kana tawwaba shine karɓar tuba ne Allah. Saboda haka wannan sura, kamar yadda muka faɗa a farko, ishara ce ta rayuwar manzon Allah ta zo da shi, kuma haka na daga ita ba sake so ka ɗauki sura guda gaba ɗaya ba. A yake cewa wa da bin nasari wa kallafa wa tasbiha li'anna tasbiha fi muqabalati an-nasri la nasira illa Allah, fa yanbaghi lil abdi an yunazziha rabbahu. Ya kamata bawa kullun ya dinga yin tasbihi. Wal fatahu muqabalatu muqabilu al-amr fasabbah inna fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da godiyar ubangijinka. Lamma wajada al-fatah hamida rabbahu, annabi ya gode ubangijinsa da ya samu fatahi. Walamma ra'a an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan afwajan, hadha fihi da'in litakabbur. Mun yi magana duk lokacin da mutum ya ga ana bin soyayya, yanzu da zai bar Allah in ba to shi ka annabi ya koya mana, sai annabi yana tare da Allah, wala zama hutu da zamanin huɗu sai mutum idan ko mutum ne haka kawai na bayan baya da ya ga mutane suna ba zai dinga jin ƙirga ga mutane sun zo wai ya wulaƙanta wasu, in ka tafi sai ne wai za su ba a haka. Kaskantar da kai ake zuwa ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Ita wannan sura kuma ita Suratul Masad take a nan. Eh, Suratul Masad wato igiya ce, Masad din. Eh, igiya ce, kuma magana ce ta Abu Lahab. Makiya ce tunda a farko farko ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana aka bashi Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Aka saukan masa da irin ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Aka saukan masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. To an yi umarni kenan. Aka saukan masa da wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗin mutanenka, danginka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo ƴan uwansa, ƴan uwan mahaifinsa da mutanen Makka, gida bayan gida, dangi bayan dangi, ya kirawo su sai da suka taru. Ya ce, kun taɓa jarraba ni da wani abu saɓanin gaskiya? Suka ce bai taɓa jarraba manzo Allah da saɓanin gaskiya ba. Sai ce, yanzu idan na ce ga wasu mayaƙa nan sun zo za su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka. To sai ce, to Allah ya turo ni, ni ne annabin ƙarshen zamani, ku yi kalmar shahada ku sallama. To daga ciki wasu sun mai da kyakkyawar raddi, kyakkyawan magana, wasu kuma sun mai da mummunan raddi. To wanda ya mai da mummunan raddi din shine ainihin Abu Lahab. Da awarsa manzo Allah ɗan gidansu ne, da awarsa ya san tasowar manzon Allah. To ina ruwan Allah a yi abu a gaban ka yi ta duk lokacin da mutum bai san sunnar Allah ba, sai ya ga wani abu ya zo a inda bai san shi ba, sai ce a gaban mu. To kai yaro a gaban kan zai haka sunnar Allah ta. Kuma qurbu hijabun, alqurbu hijabun, shi kusaci da kake kallon ka hijabi ne. Duk alhairan da za idan kana ganin mutum ka san ran da aka gani, ko ka san wanda yake yaro, ko ka san wanda yake talaka, yanzu na halar Allah za ta wuce ka ce baki baki da kai ko sai an yi abu. Abin da ake so da bawa ya sallama wa Allah, idan ya ga guguwar kudura ta taho, shi kuma ya ɗauka kayan kara ta taho daga gabas, ya kuma ce ko to in ba ka son ta baka wahala, ka bi ta ku yamma, ko a ɗanka ne, ko a ƴarka ce, ko a ɗan uwanka ne, ko a wani mutum ne wanda kake ganin ba kowa ba ne, ko a kasuwa, ko a ma'aikata, ko a gari, ko a ƙasa. Allah ya yi nufin ɗaga bawa, shi bawan daga ina yake ne asala? Daga Allah yake. To Allah zai iya yin komai. To shi Abu Lahab abin da ya faru kenan, saboda ya san wanda aka yi manzo Allah. A to ba mun karanta ba sai ba musulmi ya ba gudu ce sai Abu Lahab cewa an yi faɗa namiji ya ce a ƴanta ta, a dalilin ma ƴanta ta ga yake samun Allah. To amma shi tunda manzo Allah ya taso yake ganin annabi a gidansa yake, kuma ya san ya fitarsa da na wannan mala. Al'umma masu sauraron mu a yanzu a nan da wanda za su saurare mu a duniyar na ta maliki yau addini, sai mu magana ce ta maliki yau addini. Da muna faɗa haka da yawa ko ma ba za yi mana abubuwa da na midiyar duniya. Yanzu kowa ya farka. Mu sama da shekara 8 muna wannan aiki. Maliki yau addini, akwai guraren da a gidajen rediyon garin suke sa ko godiyar ma da bana ba ne, saboda an saba ko saboda an saba. To saboda haka irin waɗannan abubuwa, idan in dai kana da dabara, kai musulmi ne, kai mumini ne, in dai kana so gama da Allah lafiya, ka lura da kyau ina kudurar Allah take, ina kudurar Allah kai, ka ce ga inda Allah ne. Idan kai haka za ka sha wata. Yaro ya zo gaban ka a kasuwa, a gaban ka ya zo kako yake ma sha yake ma, kai kake aika bai siyo ma abinci. Nawa aka yi haka? Ka tambayi ɗan kasuwa, ka je kasuwa, kasuwanni, ka tambayi haka. A nan duk wasu sun san abin da muke faɗa. Yaro zai da jara yake, da ko yake mu da gogin motoci da kare. Yanzu kuma wata kila ma layi ko zan je da ya suna da waye. To na ke ana yi Allah dole ne. To shi Abdullah abin da ya ɗauke shi kenan, ya faɗi mugayen maganganu a gaban manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala da za a kawo kul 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 guda uku yanzu bayan wannan surar, amma Allah bai ce da manzon Allah rama ba, ni bai da ma. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita hadisin. Lafazin na Imam al-Bukhari ne. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: lamma nazala wa anzir ashirataka al-aqrabin, fa idha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala safa ja'ala yunadi. Wato da Hausa, wato wannan hadisi cewa da Allah ya saukar da wa anzir ashirataka al-aqrabin, ya Rasulullahi, kai gargaɗin mutanen ka, dangin ka na kusa. Sai manzo Allah ya fi dutsen gaba, sai yana kira: ya bani Fihir, ya bani Adi, kira dangin sa gaba ɗaya.
Gidaje daban-daban yayin da suka taru, ko wasu ma daga ciki idan mutum ya zo zai ce ya fi kira kai wani, ni ba zan samu zuwa ba, jika na ije ko ɗana ije. Aka tara wa manzon Allah wannan dangi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bujuro musu da wannan gargaɗi zuwa ga Allah. Sai Abu Lahab da Qurayshawa da suka zo, saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzu idan na ce da ku ga wasu mayaka na sun zo za su yaƙe ku ta wannan bayan kwari, shin za ku gaskata? Suka ce ƙwarai da gaske za mu gaskata, domin ba mu taɓa jarraba ka ba da komai sai gaskiya. Sai ce to tunda kun yarda da haka, ni ne gargaɗi ne zuwa gare ku, akwai azaba idan ba a sallama ba. Sai Abu Lahab ya ce tabban laka, ya faɗo mummunan magana ga janabin manzon Allah, ya ce da duk abin da kai duka na kirkin da kai, wai annabi ya lalata abin da ya na kirki, kamar abu ya lalace, shine wato tabban laka sa'ir yau ali hada jama'atan. Hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim, na lafazin na Imam Bukhari ne wannan. Yace wai saboda haka ka tara ma'ana Allah ya ce to tun da shi ya faɗa haka, to shine tabban lahu, tabban lahu, tabban shine wato kalkancewa da asara ta tabbata a kansa. Shine abin da wannan hadisi ya faɗa. Wannan dalilin sauka shine ma haka an malu wa ma
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Da suka gaza a cikin hadisi ma ya kawo wannan. Wato ya je ya ce ai shi yana da dukiya, bayan ya tara kuɗi, in ma an je lahira ko da wuta za su shi, in ya lale abubuwa ya je ko zai ba Allah ya ta yi duniya ce ma ko yawa, ta yi irin duniya ce to wanda ake mutum ya buga zai je ya zaga ya zaga ya ja kuɗi ya yi cewa a wuce. Wai shi abin da yake nufi ya tanaji manyan kuɗaɗe, in ya je ko da filin kiyaman ne za a yi, zai iya biya kawai a sake shi da yarsa. Ba haka ba ne. Shine Allah ya ce ma ajala an malu wa ma kasaba, wato dukiyarsa da abin da ya tattara ba za su amfane shi ba. Wato hadisi yana cikin sahih Bukhari, a cikin tafsirin Qur'an, babin nan nawa zuwa shi da suka gar dina, hadisin da ya cikin Imam Bukhari, sahih Bukhari, hadisin 4770 daidai. Haka cikin sahih Muslim, a cikin kitabul iman ya zo a cikin faɗin Allah wa zai da shi da suka karɓi, hadisi na 307. Saboda haka duk yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. In ga mutum ya kuɓuta a cikin kiyama, ya zo da zuciya kubutacciya da ta bi Allah. To shi Abu Lahab kenan, abin da yayi Allah ya mayar masa da rabi. Kuma kamar yadda aka faɗa a jiya cikin suratul Kautsar cewa inna shani aka huwa abtar, ai yanzu fa tana nan, wannan ma tabbaci ya daɗin ita ma tana nan. Eh, tabbaci ya da wato sura ce ta inuwa, saboda an taɓa janabin annabi. In ta Allah yana magana ta faɗa alƙur'ani, to wallahi annabi ana taɓa annabi shikenan, shikenan bawa ya lalace. Kai ba ma ka ba munafukai da suka yi munafunci a gaban annabi, sai da manzo Allah ya ce ya Rasulullah, to yanzu kana istighfari na ba, amma waɗannan mutum da sun yi ma munafunci ko kai to 70 ba za ka ba. Kuma ya ce innal munafiqina fi darkil asfali, su munafikai da suka fitar da janazar manzo Allah, Allah ya ce ai sai an tona, an tona, an tona, an sa su a ƙarƙashin garwacin wuta, sannan kafirai a sama. Shi munafiki wutar da ta ƙarƙashin ƙasa ce. To a kiyaye janazar manzo Allah ya uwa. Alqur'ani gaskiya ne. Duk mutumin da kaga yana so ya kare fantan ma ko ya kare maka da wata daraja ta manzon Allah, komai karatun sa far masa kayan. Yawa, duk karatun mutum gaji na lalage ne, ai annabi zai kawo wani abu na ƙasu a tunaninsa, karatun da shi bar masa kayan. Yawa, bar masa kayan, domin shi ya fi shi karatu, waɗannan munafukai sun fi shi sanin ma larabcin, amma Allah ya musu azaba. To Allah ya kare mu daga irin waɗannan halayya suke zuwa a yanzu cewa mutum ya zo ya kafa mimbari ya faɗo wasu abubuwa na nemo na ƙasu a janazar manzo Allah ya ce shine karatun birgiya. Allah ya tsare mu daga wannan. Ma aka taba shine wato abin da ya tsara. Allah ya ce
سيصلى نارا ذات لهب.
Yakin Qur'ani tunda Abu Lahab to sai da rana da sannu zai shiga wuta, fili ne mun saka wani zai shiga wuta gagarin wuta za ta lahabi, mabociyar harshe, mabociyar ruruwa wadda za ta kona shi.
وامرأته حمالة الحطب.
Wa imra'atuhu, matarsa ma da kiranta Ummu Jamil, kira ta Ummu Qabih, ita ma ta bar ra'ayin mijinta, tunda tana gani a cikin familin su manzo Allah suke, ta ɗauki sharri, ta je nan ta ce kar a ga annabi, ta je nan ta ce kar a ga annabi. Kamar yadda mun karanta a shi kansa Abu Lahab ɗin, a lokacin da manzon Allah yake bijirar da kansa zuwa kasuwar Ukaza da Mijinna da mutanen da in sun zo aikin haji, annabi yake bin su masaukan su, yake musu wa'azi. Sai manzon Allah ba ya gama da bai tsaf, sai Abu Lahab ya ce, kai jama'a, me ya kun san wannan? Sai ne ya ce dan gidanmu ne, duk abin da ya gaya muku sai ya faɗi saɓanin ai sai ai annabi ya yi cutar kaza kaza kaza. Idan mutum yana so ya aibata ka, ko kirki kai ko alheri kai, sai ce kada ka damu da shi, yana taɓin hankali ne. Shi ke nan fa sai ya zamanin duk abubuwa ai sun faɗi man sun faɗi gaya manzo Allah wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna la majnun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah sai ya kore kore kore. To shi Abu Lahab abin da yake bi kenan, sai ya bi wuraren mutane, sai ya ce ai manzo Allah yana taɓa hankali da zaka ya tarar da abu. To ita ma tana bibiya irin wannan, ita ma ta ɗauki wannan jam'iyya ta bi take zagayawa. Allah ke tun da Abu Lahab ya shiga wuta, wa mar'atuhu, ita ma matar ta sai ta shiga wuta. Amma da hadar, mai ɗaukan kirare na kunna fitina ko mai ɗauko kayoyi ta sa a hanyoyin da manzon Allah yake saboda cutarwa izaya ce. Shi duk wanda zai ɗauko ko irin wannan daman zai gaba da irin wannan sai Ibn Jiri sarki da sauran annaba. Amma la ta wada to shine tana jin haka sai ta zo wurin manzo Allah tana cewa ai yanzu a cikin ma wannan karatun naka har da zagi na. To ta ɗauko ɗan mugurgi kamar yadda mai hamziya ya Imam al ya kawo, ta zo ta same shi da shi da sai na Abubakar. Sai na Abubakar yana cewa za ta ganni, za ta gani ya Rasulullah. Manzo Allah yana cewa ai ba za ta gani ba. Ta zo ta tambaye sai na Abubakar ina abokin naka da yake ba magana a kaina. Ta zo da mugurgi ba ta ga manzo Allah. Shi ne ta juya tana zuwa ganganon muzammiman abaina wa dinu kalaina wa amruhu abaina, tana faɗan munanan maganganu. Allah ya ce ita ma za su shiga wuta. Kuma yana daga cikin wato mu'jizar Qur'ani a gaya ma abin da za a yi kuma sai an yi, sai an yi. Larabawan suna raye sai a kawo nan sai a ce sai qulu sufaha'u, sai an zage su ma a ce za su faɗa, kuma sai sun faɗa ɗin. Kaga da sun isa su kare su Qur'ani, tunda Allah ya ce qul sufaha'u minan nas ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Wawaye wacce ne yasa aka biya alƙibla da za su iya cirjar su, to tunda Qur'ani ne ya faɗa to ba za mu faɗa ɗin, ai dole su faɗa tunda Qur'ani ne yake za su faɗa kai kuma sai abu ya to nan ma da Allah ya ce sai sala da sannu za su shiga wuta, za ta shiga, zai shiga wuta, za ta lafi wanda aka wa mara wanda fi jidira.
في جيدها حبل من مسد.
A wuyan nan nata, fi jidira, a wuyan ta, jid wato jid wuya ko a ce da wuyatan ko to wato wuyan nan nata hablun za a sa mata igiya min masalin ta kaba, kabar lahira, kabar azaba, wato wanda take aje ɗaya ɗin nan a hanyar da zai wujudi, to Allah ya sa ta wuta. Kuma haka abin yake nan ma dai a sake maimaitawa, duk waɗanda suke ta ƙoƙarin su ƙwaƙulo wani janabi na annabi su ce ba kaza ba ne a wajen daraja, su ma sun yi daga wata duk daraja da Allah ya kare mu. Daga Islam a nan a ƙarshen darasi kenan na 55, za mu shiga darasi na 56 wanda shi ne darasi na ƙarshe. Wannan sura tun da zaman gabas muka zaman Borno kai ko kilewa su ne muka yi dawa su ko kiranin ba a kiranin da ya yi ko yau na Kano da ya haƙuri suna da azarare da yawa a ciki dai, musamman dai idan wani abu ya taso na ake neman Allah ya kaɗar da fitina ana karanta. Shi Alƙur'ani ibada ce, da abin da ka gane da abin da baka gane. Malamai na farko nan na Alƙur'ani wasu su ba ma fassarar Ƙur'ani suke yi ba.
Amma duk abin da suka roƙa da Alƙur'ani sai ga Allah ya biya, saboda shi jinsa ibada, karanta shi ibada, fassara shi ibada, ajiye shi a gidanka ibada, yadda da shi ibada, sallah da shi ibada, wurdi da shi ibada. To shi Alƙur'ani haka yake. Wani lakanin nukan, duk da yake yanzu dai abubuwa sun yi nisa, sun yi nisa da yawa. Za ka ga a baya can, za ka ga garbi kawai ji zai karatu ya yi daidai da kaza. In ka tambaye shi maganin karatu ya ba ka wannan abu, kuma da ka ji ka yi zai abin da yi saboda imani. In ba manta ba, misali irin barorin ɗan da ka san a zaman tsangaya akan iya zama kamar ranar Talata da ba a karatu wasu gurare ko Alamis, sai a dinga juyan bara. Wannan ya zo da kundi kaza, wannan ya zo da kundi kaza, ya baka wannan bara, ka baka wannan bara. To wani wato maganin tari ko maganin tari, yau wani gadi yake za ka je ka dinga rubuta walahu akul hukut, wato ya bambanta abin da tari ne. Magana ce ba ta rabon gado a cikin wallahu bi auladikum lil zakari mithlu hazzil unthayayn. An wani mai sa ko da ce ni hunna sulta ma ta kai zuwa da kan wannan. Kuma a yau sai yana yin ba ni na ba ba na ci shi kawai gani fahimta ya kawai walau akul hukut. Na ji kamar jariya ce wani ya bayar da ita shakuwa yake to ka je ka rubuta idan sama'un shaqqat. Kaga da alamu ta yi kamar da sunan shakuwa shakuwa, maganin shakuwa, idan sama'un shaqqat. Kaga ainihin shakuwa kamar yana shaqqati. To shi.